To madalla, an gaida Abdul Fattah Hassan a cikin shirinsa na tarbiyya a yau. To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu a yau safiyar Laraba kenan, kuna jin inda abubuwan namu suke kasancewa, wanda yake zuwa muku a cikin shirin Afirka Gari Ya Waye daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. To barkanmu da dawowa, Umar.
Barka da Fatima.
To kamar yadda masu kallo dai suke gani, babban bako ya riga da ya iso, wanda kuma yanzu za mu shiga ɗaya daga cikin ɓangaren shirye-shiryen namu.
Insha Allah. To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, kamar yadda sanarwa ta gabata cewa bakon namu na wannan safiya ya riga ya shigo kuma yana tare da mu, wato ɗan kasuwa ne, ɗan siyasa, sannan QS, abinda ake cewa wato masanin harkokin taswira da gine-gine, wato Alhaji Muhammad Danjuma, wanda ake masa lakabi da Garkuwa Babba, shine ya shigo tare da mu, wanda za mu tattauna akan maudu'in rawar da matasa ke takawa a cikin harkokin siyasa. Sannan kuma akwai gidauniya ta musamman ta tallafi da a gidauniyar tasa take yi ga waɗansu daga cikin al'ummar da rabonsu ya rantse a cikin shirye-shiryensa, wanda ita ma za mu taɓa wannan gidauniya. Sannan daga bisani kuma wato zai amsa mana tambayoyi da dama da suka jibanci wannan. Alhaji Muhammad Danjuma, barka da shigowa cikin
To, barka da Alhaji Umar.
To barka da zuwa.
Barka, Hajiya Fatima.
Barka da.
To mun yi ta ƙoƙari tun lokaci mai tsawo mu gayyace ka, Allah bai kaddara ba sai wannan lokaci.
Gaskiya.
To a farko, ka yi fice musamman a jihar Gombe akan abin da ya shafi tallafi da kake yi ga al'umma. Da farko ma, yaushe aka fara wannan gidauniya, ko yaushe ka fara wannan aiki na za a iya kiransa ayyuka na jin kai, na taɓa rayuwa, na taɓa zukatan mutane?
To, alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Lallai ita gidauniya ko kuma aikin jin kai da na fara ya ɗauki tsawon lokaci. Hasali ma na fara wannan abu tun ina university.
Jami'a.
Tun ina jami'a. Tun da ina jami'a, wani lokaci an bani kuɗin da nake amfani da shi wajen sarrafa rayuwana a cikin jami'a, sai na raba shi gida uku. In na raba shi gida uku, sai in amfani da kashi ɗaya, kashi biyu sai in taimaka wa mutane da shi. Har ana cewa kuɗinka yake ƙara da wuri, sauran jama'a kuɗin su baya ƙara, kuɗin ya ƙara. Ni ban faɗa musu ba dai, amma na san me nake da shi. Lalle ina ƙoƙari tun a makaranta. Misali, in na fita da abokaina, zan iya ware kuɗi mu je mu ci abinci.
A kuɗinka?
Yawa, kuɗi na, mu je mu ci abinci. In dan wani abu ne wani abokina ya buƙata, yana da buƙata a wani lokacin, ya ɗauka taimaka mishi. To ni gaskiya wannan abu ya faru ne, abu na yana ɗaya daga cikin part of me.
A jinin ka.
A jini na ne, yawa. To kamar yanzu mahaifiyata, in ka bata kyauta ta ajiye a gabanta, wani yana shigowa ta ce, "Ga wannan an kamun, ɗauka ka tafi da shi."
To.
So abun yana jinin jikinmu ne gaba ɗaya.
Haka ne.
Lalle lalle.
To wannan shine a ce an kwankwada daga gida ke.
Lalle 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 lalle.
Na to a menene za mu iya cewa wannan tallafi naka, ta ina me ya fi mai da hankali wajen ba da wannan tallafi?
To lalle wannan tallafi da muke ƙoƙari muke ba wa jama'a, wato shi a rayuwa ba wai yawan dukiya ba ne. A'a, in yau kana da ₦10, a cikin ₦10 nan wani zai iya sacrificing ₦3 ko 2 ya ba wa mutane. So shi tallafi da ake ba da mu muke ba wa mutane, wato ya abu ne wanda is part of yana cikin abu ne wanda, ka gane ko, ni ina so in ga ina tallafawa mutane. Yawa, ina so in ga ina tallafawa mutane. In misali yau na ga mutum a cikin damuwa, to ni ba na iya In resisting, In kau da kai, dole zan ga na ɗan yi wani abu haka da sauransu.
Ka kau da kai.
So wannan gidauniya nawa na Garkuwa Babba Foundation, mun yi registering ɗinta, ina ji a 2018 ne ko 19 muka yi registering ɗinta. Amma dai muna da ita a ƙasa, muna kuma Aikace aikace da ita.
aikace aikace.
Amma dai fitowanta da muka fara yi, muka fara abubuwa da ita, mun fara ne a 2019 zuwa har ila yau, har yanzu.
Haka ne. To amma kaman suwa kuka fi tallafawa? A'a, matasa ne, yara ne, a'a, mata, maza, matan aure, koko duka kowa da kowa?
Lalle gidauniyarmu na Garkuwa Babba Foundation mun fi taimakawa wato mutane wadda marasa galihu, kama daga mata wadda suka rasa mazajensu, kama daga yara marayu, kama daga community, let's say kamar community, ko kuma zan ce me za ce community da unguwa haka.
Unguwa
In muka duba kamar yanzu misali abun da muka yi a cikin anguwar Herwa Gana, lokacin da kafin a mu yi aikinmu na anguwar Herwa Gana na samar da ruwan sha a anguwar Herwa Gana, lokacin anguwar Herwa Gana wato ya kasance in mai ruwa ya kawo ruwa na kura, irin na kura da ake turawa har wawa ake yi.
Da ake turawa,
To amma yanzu da muka yi wannan tallafi na borehole da muka yi wa mutane, yanzu haka masu kura ma ba sa zuwa, suna cewa Garkuwa ya musu bakin ciki.
To Taimako kuma sai ya zama baƙin ciki.
Ba sa zuwa kwata-kwata. A'a, masu kura, masu sai da ruwa.
Su masu
Eh, to su masu Ta yanke.
Eh, to ai kasuwar su ta yanke ai dama mutuwan wani tashin wani. Lalle.
Haka, gaskiya.
So yanzu dai har magana ke ga maka yanzu jama'a suna amfana da wannan ruwa, kuma borehole ne mun yi shi mai inganci, saboda shi a anguwar Herwa Gana anguwa ne wanda kamar an ce akwai limestone ne ko mene ko gypsum ne a wurin. So yawanci ruwan baya wanki, baya abu da sauransu. Sai na kawo injiniyoyi daga Abuja, suka ce mu ai za a samu ruwa mai daɗi, amma sai an kai mitoci masu yawa. To shine na ba da wannan umarnin aka kai wannan mitocin, kuma alhamdulillahi ruwa mai kyau yana samuwa a anguwan, kowa kuma yana amfana da shi.
Gyara. To amma kamar yanzu ɓangaren kamar in samar da su ruwan da kuma sauran abubuwa, kamar kuna koyar da sana'o'i haka, kamar misali mata, ko jari kuke ɗauka ku ba su, ko kuna koya musu sana'a daga bisani kuma sai ku ba su jari su je su riƙe kansu?
Eh, to gaskiya muna da itineraries da yawa a cikin shi wannan Ƙungiya namu.
Ƙungiya.
Yanzu dai basically dai ba mu fara batun koyawa mata sana'a ba, wanda yana ɗaya daga cikin, insha Allah wannan shekara da muka shiga za mu fara irin wannan gidauniya. Usually dai abin da muke yi, za mu tura yaranmu su je su asibiti a samu marasa lafiya wanda ba su da ƙarfi, a taimaka musu da kuɗin jinya ko kuma wani abu, ko kuma a ba su wani ɗauki wanda zai taimaka musu a harkarsu na neman jinya.
wanda ba su da ƙarfin biya.
Sai kuma kamar misali abun nan muna iya samu dubawa gidan marayu mu kai musu abinci na ɗauki.
Gane.
Wani lokaci haka muna dubawa mu ga wani lokaci ake buƙata. Misali, last time da muka je gidan marayu, mun kai abinci, kuma gaskiya da su kuma gidan marayun da muka kai abincin ba wai na musulmai kaɗai ba, don akwai wani malami Yauwa, ba mu bambanta addini ba.
Ba kwa bambance addini.
Akwai wani malami da ya zo ke gaya mun cewa ai ya kamata in za mu kai tallafin nan mu kai shi, kar mu duba bambancin addini, kawai mu kai shi da duk wanda ya abun da haka da so.
Kowa ya amfana.
Lallai wannan tallafi da muka kai, da Kiristoci da musulmai duk sun amfana, kuma marayu, tunda ai ba a san yaro kan ai ba a san me zai zama ba in ya girma.
Sosai kuwa, gaskiya.
Sosai.
Lalle lalle. To kuma another one, abin nan, kamar irin bayan gidauniya da muke abin nan, tallafi da muke kai gidan marayu, akwai irin tallafi da muke ba wa mataye wanda suka rasa mazajensu. Wasu muna dan ba su ƙananan ƙananan jari, kamar irin masu jari suke neman ɗan ƙaramin jari haka, ɗan 20,000, ɗan 10,000 haka, muna haɗawa mu ɗan bayar saboda su samu dai su ɗan riƙe marayun da Allah a wannan mazajen suka rasu suka basu. Lalle.
Haka ne. To kamar wannan gidauniya ɗin, za mu iya cewa aikace-aikacenta sun fita daga jihar Gombe sun shiga waɗansu makota, ko kuna dai da burin haka ne Nan gaba idan likafa ta ci gaba.
To ai Hausawa sun ce sai na gida ya ƙoshi Ake kaiwa waje.
ake kaiwa waje. Haka.
To lalle gidauniyar Garkuwa Babba Foundation, a gaskiya ba mu taɓa kai tallafi wajen Gombe ba.
Iya
Hasali ma mun fara shi ne daga anguwanmu ta Herwa Gana, kuma sai muka ga karɓan abun, to sai muke expanding din shi.
Ake ƙara faɗaɗawa.
Yanzu akwai last year, shekarar da ta gabata, 2021, a wajen Disamba, mun kai ɗauki ko kuma mun kai wani aikin ruwa kamar irin wadda muka yi a Herwa Gana, amma a wani gari ana ce masa Tongo, a wani anguwa wai anguwan Bauchi. Lalle mun kai wannan borehole ɗin, kuma gaskiya jama'an garin sun ji daɗi, sun murna da zuwan shi wannan borehole da muka yi. And then kuma same 2021, okay, wannan shekara kuma da muka shiga, Mun kai ɗauki a wani asibiti a wani gari a Komplata cikin Kwami Local Government.
2020.
Shi Tongon yana ƙarƙashin Funakaye Local Government ne. Yawa, shi kuma abun nan Komplata ɗin, shi kuma yana ƙarƙashin Kwami Local Government ne, a wani gari wai sunan garin Abuja Bula. Mun kai wannan tallafi kuma mutanen garin sun ji daɗi sosai. Yawa, kuma akwai irin waɗannan abubuwa da muke da shi da yawa wadda nan daga nan zuwa ƙarshen wannan shekara muna da wurare da yawa wadda za mu kai. Kuma bayan wannan muna da ɗalibai wanda muke ɗaukan ɗawainiyansu kamar na karatu.
Biyan kuɗi.
Biyan kuɗin makaranta. Muna da ɗalibai kamar kimanin 40 daga university zuwa secondary school zuwa primary school across the board, wanda muke ɗaukan ɗawainiyar makarantansu. Usually yawancinsu a'a, 'ya'yan wanda iyayensu su da su ne, wasu kuma ba su da yadda za su yi su je karatu. To su muna ɗaukan ɗawainiyarsu, muna biya musu dai kuɗin registration da dai ɗan wasu 'yan ƙanana ƙananan taimako dai wanda shi ɗalibin makaranta yake buƙata. Lalle kuma ko kwanan nan kuma again, last week mun duba mun ga yanayin sanyi da ake fama da shi, wanda kuma shi sanyi lokaci ne yana zuwa da cututtuka.
Gaskiya sosai.
Yauwa, so mun duba mun gani kuma akwai rashin tsafta yana iya kawo cututtuka. Wani zaka ga shi ba zai wanka, ba zai, kamar misali mun je mu a wani tsangaya na almajirai, wasu sunan makarantar Malam Sirajo. Mun je mun kai musu ɗauki na kayan tsaftace muhalli kamar irin su sabulun wanka, irin su omo na wanki da dai wasu abubuwa dai wadda da man shafawa.
Zai tallafa.
Saboda wani yana son yi wanka amma shafa mai, wani sanyi in yayi wankan in bai shafa mai ba sanyi zai shiga jikinsa.
Haka ne.
To shi ne muka ɗauki wannan daman muka je muka ba su wannan kayayyakin, kuma gaskiya sun ji daɗi, sun yi murna, kuma har an yi addu'a na fatan alkhairi.
Haka. To kamar ita wannan ƙungiya, akwai wani tallafi da kuke samu daga gwamnati ko kuma daga wasu gurare haka, ko dai ya abin yake?
To.
Dan wasu ma na zargin ko gwamna ke baka kuɗi kuke wannan.
Hajiya Fatima kenan. Gaskiya har ga Allah wannan ƙungiya tawa na assasa ta ne saboda kuɗi da nake samu na ɗan kasuwanci na. Don Hausa sun ce ka gayyaci mai zuciya ba mai dukiya ba.
Ai wai mai zuciya ake gaya biki.
Yau ake gaya biki. So gaskiya ni ba wadda ya taɓa bani taimako na ko da sisin kobo a abubuwan da nake yi. Ina da ɗan kasuwa ne. In na ɗan yi ɗan a business ina, in na samu riba, a cikin riban na nake cirewa in ɗan yi wa mutane aikin tallafi, saboda na san cewa ba wai ƙarfi ne da ko dabara ba, Allah ne bani.
kai aikin tallafi da shi.
To in Allah ne bani kuma ni kuma sai in hana wani? To lalle wannan gidauniya nawa, duk abin da na samu daga cikin ɗan kasuwanci na nake gutsura in saka a cikin account, sai ma wasu makarabai na magana, to an samu kuɗi, meye da meye da meye nake ƙasa, sai mu duba mu ga abubuwan da suke ƙasa wanda na buƙata na jama'a, sai mu ce to yanzu yadda za a yi, wanne ne fi Mahimmanci a cikin bukatun. Akwai marasa lafiya guda biyar wanda muka karɓi sunayensu, suna nan suna kwance a asibitin ruwa ruwa, suna bukatan taimako. A to, tun da shi wannan case na lafiya ne, a je a ba majinyata. In kuɗin ya saura kuma, sai mu ga me za a yi da shi gaba. To lalle batun wai tallafi ko daga wurin gwamnati ko daga wurin wani agency ko kuma wani NGO, ban taɓa karɓar sisin kobo ba.
Eh. Kuma baka taba irin ko tuntuɓar gwamnati na cewar ta duba aga ƙungiyar da kake da shi, in za ta fitar da tallafi ta bi ta hannunka, ko da su kuma NGOs din haka, ba ku taba samun wata tattaunawa da su ba?
Gaskiya ban taɓa yin haka ba. Eh, ban taɓa yin haka ba. Gaskiya ban taɓa yin haka ba.
To me za a ce ka fi alfahari da shi a cikin wannan tallafi da kake bayarwa a fannoni daban-daban? Za ka ga wasu lokuta ɗan abin da baka zata ba sai ga ya taɓa rayuwar wani, wani ya fashe ma da kuka, wani ya abin nan. A cikin irin waɗannan, me ka taɓa cin karo da shi wanda za a iya cewa ka yi alfahari da wannan jin kai da kake?
Wato a tallafi da nake bayarwa, ina alfahari da abubuwa guda biyu zuwa uku. Akwai lokacin da muka kai tallafi gidan marayu, wanda muka haɗa marayu na Christianity da kuma Islam gu ɗaya, wanda manya-manyan malamai na Gombe da manyan mutane sun zo wannan wurin har suka yi addu'o'i, kamar su irin Sheikh Albani Gombe ya zo wannan wuri ya yi mana addu'a. To abin da ya taɓa rayuwa na wanda har na ji kamar na ya kwalla shine wata marainiya da ta tashi ta ce garkuwan talakawa yanzu ya zama garkuwan marayu tunda ya kawo mana abinci mun ci. Wannan abin Allah sun da na ya kwalla.
Allah sarki.
Saboda yadda ta faɗi wannan magana, ta faɗe shi daga cikin zuciyanta. To wannan abu yana kullum na sa shi a wayana ina kallo. Duk lokacin da na kalli wannan ina jin daɗi, ina jin murna, kuma ina alfahari da abin da na yi. Ashe mutane suna appreciating ko kuma suna jin daɗin wannan abubuwa da na yi. Secondly kuma, inda ne appreciating shine duk lokacin da zo anguwana na Herwa Gana, don in zan wuce gidanmu sai na wuce aikin borehole da na yi. Akwai ran da nace kai, ina so in wuce wurin nan ga lokacin da ba ɗiba ruwa. Ƙarfe 1:30 na zo na wuce ta wurin, amma na ga jama'a sun yi layi suna ɗiban ruwa.
Ƙarfe 1 na dare.
To abun ya ban daɗi, ina jin daɗin wannan abun. Duk yanzu haka magana ke gaya maka, jama'a suna ɗiban ruwa a ciki, saboda system ɗin mun yi shi wanda ko babu wuta za a iya samun ruwa.
Za a samu ruwa.
Yauwa, to gaskiya a kowane lokaci kaji za ga ana ɗiban ruwa. To kaga inda za a ɗibi ruwa, wasu ma ba sa tashi ruwa ɗiban ruwa sai ƙarfe 2n dare. Da daddare su ɗiba wani har asuba.
Sannan layi ya ɗan yi ƙasa.
Yawa, manya haka da sauransu wanda suka ɗiba zuwa asuba, yara kuma da safe su fara ɗiba.
Sai su fara.
To kaga gaskiya ina alfahari da wannan abubuwa guda biyu lallai.
Madalla. To mu kalli wani ɓangare na wannan ayyuka kamar ƙalubale. Akwai wasu ƙalubale da kake fuskanta a cikin wannan aiki? Musamman ganin cewa kana zaune a cikin unguwar da ka san akwai waɗanda in suna da hali sukan koma unguwar gwamnati da ake cewa GRA. So kai kana zaune tare da mutanen nan, akwai wasu ƙalubale daga ɓangarori da dama da za a iya cewa kana fuskanta?
To, ƙalubale kam ba za a rasa shi ba. Ƙalubale na kasan in kai aikin alkhairi, mutane biyu ne. Wani yana sha'awa, wani kuma baya so. Wani shi za a yi wa aiki din, amma ko ba zai so ba saboda baya so a ce wane ne ya yi. To wannan ƙalubale ne sosai da muke fuskanta. Amma shi a rayuwa sai ka duba ka ga majority ko kuma babban kashi na mutane ko kuma kaso mai dama na mutane, suwa suke alfahari kuma suke jin daɗin wannan abu. In ka duba ka ga waɗanda suke amfana da shi da kuma wanda suke abun nan, so kai sai ka gode wa Allah ka abun nan. So lalle ƙalubale, akwai ƙalubale da muka samu guda ɗaya wanda wannan shekarar ne. Mun ɗauko injiniyoyi daga cikin garin Gombe, an je garin Tongo, Funakaye Local Government. Ko da ke wannan za a ce masa ƙalubale ko, amma dai bari in bayanin sai ku ji ko ƙalubale ne ko ba shi bane. Mun ɗauko injiniyoyi, mun ba su kuɗi, sun je sun mana abin da ke kira geophysical survey.
Geophysical survey wanda ake sa na'ura ne a gwada cewa wannan akwai ruwa nan, akwai nan ba ruwa da sauransu.
Can babu, Haka.
Mun ɗauko an gwada, an tabbatar mana cewa akwai ruwa, amma tsaka-tsakiya ne, shi bai yi ƙasa ba, shi bai sama ba. Muka cire kuɗi muka bayar aka yi tono. In fa hasali ma tunda mun ga akwai ruwa, sai muka fara aikin tankin mu already. Aka yi tankuna, aka haɗa duk abin da aka haɗa wadda zai ba da ruwa. Sai aka gwada, aka yi pumping. Daga farko da aka yi pumping akwai ruwa, daga baya ruwan sai zo ya kafe. To wannan ni na ɗauke shi kamar ƙalubale ne. Na ce to ni dai daman niyya na shine a samarwa jama'an nan ruwa. Ta ya za a samu ruwa? Sai aka ce mu ai ana samun ruwa a wani gari wasu sunan shi Tilde Fadama, can gaba da shi garin Tongo din. To tsakanin wannan inda wurin zuwa cikin gari kilomita kusan 2 ne. Aka ce mun in nan ne kaɗai za a samu ruwa. So na ga bai kamata a bar tankunan magashi an yi su an kuma komi da komi a zo ba a samu ruwa ba, kaga wani zai ɗauka ma ko wani abu aka shirya. Sai na ce to shikenan, a je wannan wurin a yi geophysical survey. Aka je aka yi geophysical survey, aka duba, sai aka ga akwai ruwa, amma nisan wurin zuwa inda muka yi tankin akwai nisa, ba abun mu daga tankin ba mu kai wannan wurin bai zai yi ba. Sai na ce to shikenan, a je a ɗauki mitoci nawa ne. Aka ɗauka mu mitoci, na ga yawan mitoci, na ce to a tona ɗin kawai in so a yi wayarin ruwan ya zo har inda muka yi tanki. To ni wannan zan ɗauke shi kamar ko ƙalubale ne, tunda ai abu ne wanda an yi amfani da kimiyya aka ce akwai ruwa a nan, da ƙarshe kuma aka zo aka samu akasin haka.
Daga aka samu
Kaga wannan za a ce masa ƙalubale kenan.
Kalubale ne babba ma.
To babban ƙalubale. To wannan shine ƙalubale na samu a cikin harkoki na abubuwa da nake na taimakon jama'a.
To Alhaji Muhammad Danjuma, mu koma kan abin da ya shafi siyasa. Tun da ka fara waɗannan, kafin ma ka kai ga rijistar ita wannan cibiya taka a 2018 ko da 19 da kake magana, wasu sun ɗauka tuni ko a 2015 takara kake son fitowa na zaɓe. To shekarar 2015 ta wuce, shekarar 2019 ma ta wuce, ba kai takaran ba. Menene ake ciki? Mutane na son jin a'a, wato yaya ne akwai kiraye-kiraye da ake ta yi musamman a kafafen sada zumunta, na tabbata kana gani. Me za ka ce akan batun kudirin siyasa?
To alhamdulillah, lalle wannan tambaya mai ƙarfi ne. Ban so a ce na yi bayani a kai ba, amma tun da kai ɗan jarida ka tambaye ni, lalle ya kamata a ce na baka ansa, tun na san ba mu kaɗai ba ne ana, akwai jama'a waje suna kallo, suna kuma sauraro. Yawwa, so lalle shi harka na siyasa, shi hasali ma kalman siyasa ba kalmar Hausa ba ce, kalmar Larabci To kaga ashe ita siyasa tana da tana da me zan ce ne kam, tana da tushe da a addinance.
ce, haka ne. ma'anoni, Oho, to na eh, haka ne.
Akwai wani malami, bayan an yi kiraye-kiraye, ya zo ya same ni har gida, ya ce, "Bawan Allah, na ga jama'a suna kiraye-kiraye a gare ka, ka zo ka yi takara ko kuma ka tsaya musu ko ka jagorance su. To wannan abu da suka yi sun yi daidai, kai kuma ya zama dole ka ansa musu, saboda a addinin Musulunci in an ce har in waɗanda jama'a suka aminta da halayensu ba su zo sun jagorance su ba, ko kuma sun musu tayi sun ƙi, wasu daban za su zo su jagorance su, kuma abin da kuka ƙi ji ba za ku ƙi gani ba." To ya ce mun gaskiya in har na ce a'a, to har a wurin Allah ina da laifi, tunda ai jama'a sun ga irin halayena ne, sun ga irin abubuwan da nake yi ne, suka ce ya kamata na zo ni na fito saboda in jagorance su. To in har ni na ce ba zan yi din ba, to gaskiyar magana a ban yi daidai ba. Don da haka ni ya ce mun a mazaunin shi na malami mai faɗa a ji a cikin jihar mu ta Gombe, yana bani haƙuri, yana kuma ƙarfafa min gwiwa, yana kuma ƙara abun nan ɗina In je in ansa kiran jama'a. To lalle lalle in Allah ya yarda, nan ba da jimawa ba zan fito a kafafen watsa labaru in yi bayanin amincewa na da kuma yaushe zan abin nan zan sanarwa mutane batun shi takarar na ko kuma aka haka, insha Allah.
To amma kafin lokacin da za a yi haka, watakila za ka iya dan gutsura mana cewa takarar gwamna ne kake shirin yi
ko na majalisa ko sanata.
ko sanata
To, a mazauna na matashi, nace zan yi takarar gwamna, ba ma kai na adalci ba.
Ko?
Eh, gaskiya.
Duk da ana ta kira matasa su fito su tsaya, ana ta tururuwa.
A ina ce zan yi takarar gwamna, ba ma kai na adalci ba. Ai duk abin da mai kyau yana farawa daga kaɗan ne. Za mu dai duba dai iya abu da mu wanda za mu iya yi, wanda kuma za mu iya contributing ko kuma za mu iya ba da gudunmawarmu wajen ci gaban al'umma, insha Allah. In lokacin yi za mu bayyana.
To, yanzu dai ka ɓoye kenan.
To a matsayinka na matashi da ake ta kiraye-kiraye, kamar yadda Fatima ta ce cewa yanzu fa lokacin matasa ne. Ko jiya akwai bakon da muka gayyata jiya a nan wanda ya ce sun yi wata ƙungiya, ta wata sabuwar ƙungiya ta dattawa matasa wanda suke yaƙi da duk wani wanda ya wuce shekara 60-70 kada ma ya tsaya takara. Suna cewa yanzu lokacin matasa ne. Shin wani irin tasiri kake ganin matasan na da shi, kuma wani irin gudumawa matasa za su ba da don canza alƙiblar siyasar ma baki ɗaya?
So alhamdulillah, in ka duba, Bature ya ce, in ka duba, akwai wani abin nan kalma da Bature ke cewa population pyramid. In ka duba population pyramid na ƙasar nan, wato composition na jama'an ƙasar nan ko kuma adadin jama'an ƙasar nan, matasa sun ɗauki kashi 2 cikin uku.
Eh, haka ne.
Kuma duk wani wadda ka sani a matashi, za ka ga suna da yunkuri, suna da ƙoƙarin karɓo kati, wato kati na jefa ƙuri'a. To yawanci matasan nan muna da katukanmu na jefa ƙuri'a, muna da kuma lafiya. To amma mu matasa muna da tasiri a siyasa. Hasali ma akwai lokacin da in zan tuna, lokacin cikan mulkin APC shekara 2 a stadium na Pantami, shi babanmu, jagoran siyasan jihar Gombe, distinguished senator Alhaji Muhammad Danjuma Goje, yake cewa matasa su ne ginshiki, su ne kuma gishiri ko mandan demokradiyya. Kuma haka ne, matasa su ne gishirin demokradiyya. Kuma muna da tasiri a siyasa, amma mu ba mu san power ko kuma baiwan da Allah ya ba mu ba. Inda a ce mu matasa mun san baiwan da Allah ya ba mu, mun san kuma number ɗin da muke da shi zai iya abin nan, to da za mu jawo matasa 'yan uwanmu ne mu sa su a gaba, saboda mu su ne wanda muke ga cewa za su iya jagorantar mu zuwa abin. So gaskiya matasa suna da tasirin gaske a siyasan Najeriya gaba ɗaya, saboda ai kamar yadda na gaya maka, mu muke da voting power. Matasa sun ɗauki kusan 60 to 70% na population na jama'an ƙasa da gaba ɗaya. To kaga kuma in ka duba ka gani, kullum ƙaruwa muke yi. Yanzu haka za ka samu in ka je university, za ka ɗauka babu ma matashi a waje. Za ka gansu sun cika kowane wasu ga matasa. Kuma kowane shekara fitowa ake a university ɗin nan. Yanayin samun aiki ya zama problem, ka gane ko? Yanayin samun aiki matsala ne. Yanzu in ka duba kamar China, wayoyin da muke amfani da shi a hannunmu nan, duk yaran da suke yin shi a China. Kaga tasirin matasa a can. Matasa akwai ilimi, amma kuma sai an guiding ɗinsu yadda za su yi abubuwa. Yanzu a China za a je makaranta, za a ce a wannan vocational makaranta kaza, wannan kaza, wannan kaza, wannan na masu kere-kere, wannan na masu gine-gine, wannan na abu da sauransu. So gwamnati suna sa ido a kansu, suna sa ido. In suka gama, za a ga most talented set wanda suka fi kowa kwarewa, sai a kira su, sai a ba su jari, kuma sai a Lura da su, sai a ga me za su iya produce, za su iya fitarwa, Samarwa da kwakwalwan da Allah ya ba su.
Eh, samarwa.
Sai ka ga wannan yayi waya, wannan yayi dan motan wasan yara, duka dai abu ne wanda zai kawo wa ƙasa ci gaba. To amma matasan mu a Najeriya sai muka dunkule hannu, muka, sorry, muka zama akasin shi haka.
Haka na.
Kuma gaskiya haka din yana iya kawo problem daga security din ƙasa zuwa wasu dai abubuwa da sauransu. A matasa ne kullum suna fitowa daga university babu aikin yi. Wanda ya fito daga university nan yana da ilimi, ya iya kwamfuta, zai koma ya fara yahoo yahoo, ko baka ba?
Sosai.
Yauwa, so gaskiya masu damfara don wani zai ga ya shiga banki, yana nan yana zaune a kujerar, zai shiga banki ya yi kaza, ya buga nan, ya buga nan a kwamfuta, kaga ya cire kuɗin wani.
Masu damfara ɗin nan kenan.
Ka kuma ya shiga ta wayanka ya tura maka wani, ya hacking account ɗinka na Facebook ko abin. Duk matasa ne ke yin wannan.
Sosai.
Kuma da Rashin aiki ne.
Talented matasa. Rashin aiki ne ke kawo haka. So lalle tasirin matasa a yanzu haka a siyasance, ya kamata mu matasa, tunda Allah ya bamu wannan ƙwaƙwalwa, Allah ya bamu wannan basira da fahimta, ya kamata a ce mu matasa, tunda ya kamata a ce mu zauna mu duba mu ga meye za mu yi wanda zai taimaka mana, ya kuma taimakawa na bayanmu, ya kuma taimakawa na gaba da mu. To tasirin matasa yana da yawa a siyasa gaskiya, yana da yawan gaske tasirin matasa. So yanzu haka, kamar yadda na gaya maka, in ka duba ka gani, yawanci matasanmu wani yana da sha'awar siyasa ko kuma wani yana da sha'awar yin abu, amma za ka samu shi yana da constraint, yana ga a to ai ni ba dan wane ba ne, ni ba dan gidan wane ba ne, a'a ni ba da kuɗi. So wannan duk yana kawo naƙasu wajen kawo canji mai ma'ana.
Wato in ka sa niyya a ranka kawai, kar ka kalli za ka iya ko ba za ka iya ba,
Ai ka yi istikara, wanda shine aka aminta addinin Musulunci a yi. In ka yi istikara akan abu, ka kuma ƙudiri nan za ka yi, ka kuma nema yardan Allah, insha Allah za ka ga ka yi shi.
Wato addu'ar neman zaɓi kenan.
Shi yawa, addu'ar neman zaɓi lallai.
To kana da yaƙinin cewa waɗannan lamura za su iya gyaruwa, matashi ya fahimci tasirinsa a siyasa, bayan ga la'akari da yadda shugaban ƙasa ya rattaba hannu akan dokan nan ta da ake cewa a turance "Not too young to run"? Kana jin kana da yaƙinin cewa matashi zai farka ya fahimci, kamar aka yi ana ta misalai da shugabannin baya, an ma yi wani shugaba da ya jagoranci Najeriya yana shekara 29. Kana fatan nan gaba a samu matasa ire-iren ka su ne gwamnoni, su ne shugabannin ƙasa? Za a iya samun haka a yaƙinin da kake da shi?
To, bature ya cewa "A journey of a thousand miles start with a step."
Haka ne.
Lalle.
Wanda za shi sama in ya taka
leda, in ta ɗan yi taku ɗaya ya rage hanya.
Ya rage hanya.
Ko ba ka ba? So lalle lalle ina da yaƙi. Na farko muna gode wa shi shugaban ƙasa, President Muhammadu Buhari, na sa hannu da ya yi a wannan kuduri ko kuma wannan abun nan na "Not too young to run", wato babu ƙarancin shekaru wajen neman takara. To muna godiya da wannan abu da ya yi. Wannan wani abu ne wanda ya buɗa wa matasa kofan su fito, kowa ya nuna ƙware abun nan ɗin shi, hazaƙan da Allah ya bashi da basiran da Allah ya bashi. To amma gaskiya akwai 'yan problems tattare da matasanmu, kamar yadda na gaya maka daga baya. Rashin na farko, rashin aikin yi, rashin kuɗi. Wato shi siyasa generally an gina shi akan wai sai kana da kuɗi ne za ka yi siyasa. To kaga wannan abu ne wanda zai iya kawo problem wasu matasa. Wani matashi yana so, zaka ga yana da hazaƙa, yana da ƙoƙari, to amma problem ɗin shi yana ga bayi da resources ko bayi da abin da zai iya fitowa ya ce yana neman kaza, a yana neman matsayi, a yana neman gwamna, ko kuma yana neman abun nan.
Ko baka ba? To mu abin da muke fata shine insha Allahu nan da shekara 1, nan da shekara 10 zuwa shekara 20, muna fata matasa su kama madafun iko. Saboda yanzu misali in ka ɗauko misali da wani ƙasa ana ce mata Rwanda. Rwanda sun yi fama da matsala na genocide lokacin muna yara, 1993, 1994 haka, ana kashe-kashen gilla. Ba wanda ya taɓa tsammanin Rwanda za su zama inda suke yanzu.
Sosai kuwa.
To yanzu Rwanda suna ɗaya daga cikin ƙasashe a Afirka wanda suke jin daɗi, duk da dai cewa an yi sun samu problem daga baya. Sun duba sun ga cewa in suka sa matasa a gaba, matasa su iya cire musu kitse a wuta. Yanzu haka magana nake gaya maka, prime minister su bai wuce shekara 45 ba.
Haka ne.
Ministoci akwai ɗan shekara 30, akwai ɗan shekara abin da sauran. Za ga minista ya je ya cire rigansa, an je an yi ƙwallo da shi, ya zo ya saka ya tafi. Yes, ka gane ko? So kaga kuma garin yanzu haka in ka ji za ka ga da kasan Turai sun gyaru. Saboda me yasa? Matasa ne aka samu. To ashe mu ma Najeriya in aka samu matasa suka jagoranci ƙasan, insha Allahu za mu kai inda ba ma tsammani. Kuma insha Allahu ina ganin nan da ba shekaru ba da jimawa ba, matasan mu za su farga su gane cewa Allah ya ba su fawa a hannunsu, su zauna su yi harka da matasa yan uwansu saboda su samu su ciyar da ƙasa gaba.
Yaya ka ji a ranka lokacin da shugaban ƙasa ya ƙi amincewa da dokar zaɓe ta wacce za ta ba wa abin nan jam'iyyu damar su yi tinke, ta yadda za a iya shigo da hatta mutanen da kake cewa ba su da kuɗi suna da cancanta, sannan kuma da irin siyasar ubangida da ake ganin cewa gwamnoni ke mamaye su shaƙe a jam'iyya su fidda wanda ba ma ko ya dace ko bai dace ba dai wanda zai zo a bayansu? So ya me za ka ce game da wannan batun yar tinke ɗin?
To, na farko shi siyasa da ATK yana da advantage ko kuma yana da abun da zan ce tasiri da kuma rashin tasiri on the other way round. Tasirinsa shine in aka yi siyasa na ATK za a samu 'yan takara masu nagarta, saboda shi duk wanda ya ci firamare, duk wanda ya ci wannan RTK zai iya cin general election.
Haka ne.
Saboda me yasa? Ai zaɓin jama'a ne. To amma problem da ake samu shine lokacin da lokacin muna yara ko kuma lokacin ba mu kai abun nan ba, muna jin ƙalubale ko kuma matsaloli da yake tattare da shi wannan a RTK din, saboda taro ne na jama'a zaka tara su wanda ba za ka iya controlling ɗinsu ba.
Tinke, eh. Haka ne.
Za ka tara jama'a ne ba ka zaga an ta ta'addanci, an ta hallaka mutane, an ta da sauransu. Daga baya shine aka ce to
A daina.
A daina wannan, a kawo wani tsari na delegate. To kowanne yana da nashi matsalolin da fa'ida da kuma rashin da akasin haka.
fa'ida da kuma
Amma lalle na ATK ɗin, zaɓe na ATK shine wanda ya fi kowanne ba zan ce tasiri ba, fi kowanne Ba da dama wa waɗanda na ƙasa su fito su yi abun nan, su fito su wakilci jama'a ko kuma su jagoranci mutane.
ba da dama.
Lalle.
To ok, to bari ka.
kuma Ka yi magana kamar siyasa na
Na
Ubangida.
Ubangida. To gaskiya ko a Amerika ana siyasa na ubangida. Ko a Amerika yanzu misali lokacin da Joe Biden zai yi final speech in sanda ya je gaban AIPAC, ana kiransu Israeli lobbyist, su ne 'yan kasuwan Amerika, inda suka musu bayani su duba su ga cewa manifesto ɗinka ko kuma ƙudurorinka ya daidai da abubuwan da suke buƙata kafin nan su baka pass mark ko kuma su abunan ɗinka.
Amince,
Su lallai siyasa na ubangida yana da kyau. To amma mu a Najeriya sai muka canza akalan abun, ya koma ubangidan naka da kake bi shi zai je sai da ku a wurin mutane. Shi misali zai je ce mutane ku zaɓi ne kawai, abin da zai faɗa kenan. Sai ya zo kuma ya same ka ya ce to gashi ya jama'a na su zaɓe ka, amma me za ka kawo, me za ka yi offering? To kaga wannan inda haka ne, su kaga ba ta canza zani ba, ba samu ci gaba ba.
Ba a samu ci gaba
Siya ubangida na da kyau ka samu mutum Wanda ya fi ka basira, ya fi ka ƙwarewa a harkar siyasa, ka same shi ka ce ina so ka abu nan dina, ka taimaka mun da shawarwari da duk abin da za ka taimaka mun, nima in kai matsayin da nake so na kai.
Ya aza
To amma wanda wai dawa, kamar yadda nake gaya maka, iyayen gidan sai ka yi negotiating power da su, ka ce a'a, ai ga kaza, ina son ka mun kaza, ka mun kaza, sai an amince kafin na ai kaza, ai kaza, ai kaza. To muna fata mu matasa, na farko mu tsaya mu duba mu ga irin mutane, irin iyayen gida da za mu je mu yi alaƙa da su, wanda su ba su da wani interest, ba su da interest, su kawai bukatan su ga ci gaba ne. To in har ka samu irin wannan iyayen gida, kai kuma siyasa, insha Allah siyasan ka za ta yi kyau.
Akwai wata ziyara da kai da ka ziyarci wato tsohon gwamnan jihar Gombe, wanda ake ganin kamar kuna da bambancin siyasa da shi, wato Alhaji Ibrahim Hassan Dankwambo, wanda na ga wannan hotuna da kuka yi yana ta yawo a kafofin sada zumunta. Shin me ya kawo wannan ziyarar, kuma me za ka ce wa jama'a? Saboda na ga maganganu da yawa da mutane ke akan wannan ziyarar.
To alhamdulillah, shi Dr. Ibrahim Hassan Dankwambo a Talban Gombe mutum ne wanda ya jagoranci jihar Gombe na shekara 8. Kuma mu a tarbiyyar da muka samu shine duk mutumin da ya girme ka, ko kuma duk mutumin da ya samu matsayi irin na Ibrahim Hassan Dankwambo, ko mun ƙi ko mun so, ya zama uba. To Ibrahim Hassan Dankwambo uba ne a siyasan jihar Gombe. Kuma duk wanda zai yi siyasa ya zama kusan abun nan, ya zama kusan kama abun nan ya je ya nemi tabarrakinsa. To lalle lalle bisa da kiraye-kiraye da jama'a suke yi mun, na ce bari in je in same shi. Na farko in gaisa, mu gaisa da shi a mazaunin shi kuma na shugaba wanda a jihar Gombe gaba ɗaya ko kuma a ƙasa zan ce, ko baka ba. Na je na gaishe shi kuma na bayyana masa ƙudurorina na abin da nake nema. Ya ce to ai wannan yana da kyau, ku ne matasa, gobe nan taku ce ba tamu, mun riga mun gama namu. To lalle lalle ya yi bayanai masu kyau, kuma gaskiya ina ga kaman abu ne wanda ya dace a mazauninsa na shugaba. Kuma ya mun bayanai na ƙarfafa min gwiwa, har yake gaya min cewa ai yana bibiyan duk abubuwan da nake, yana kallo ta kafafen sada zumunci. To wannan abu ya mun daɗi a cikin raina, ashe manya suna kallon abubuwan da nake yi kenan, na kyautatawa mutane, na tallafawa mutane da sauransu lalle.
To Alhaji Muhammad Danjuma, muna godiya, garkuwa babba, bisa ga wannan lokaci da dama da ka bamu muka tattauna. A lokacin yana ƙoƙari mana halinsa, da fatan dai nan gaba kuma in muka sake aika goron gayyata za ka sake shigowa.
A ƙara bamu wata
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda tattaunawar tamu ta kasance a cikin shirin na Afirka Gari ya Waye, wanda ya zo muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu sada ku da shirinmu na gaba. Kuɗan dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.